الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Babban malami Malam Nuhu Salis Abu Nusaiba da 'yan uwa ma'aikatan gidan wannan TV masu albarka, tun daga kan manaja zuwa shauran 'yan uwa, ɗan uwa abokin gwagwarmaya a wajen da'awa zuwa ga Allah, Malam Salim Ibrahim Kusfa. A shauran masu sauraro, kowa da kowa masu duban mu, ina muku sallama ta addinin Musulunci, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu shiga cikin wannan maudu'i namu, ina so in yi ma al'ummar musulmi duk inda suke na wannan ƙasa ko na in ce na duniya, watan ta'aziyya ta babban malami, malamin hadisi, masanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ƙara tsawon rayuwarsa yana da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine Dr. Ahmad Bamba, watan na biyu ke, wanda Allah ya masa rasuwa yau. Muna fatan Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahma, Allah ya sa aljanna ta zama makomansa. Abin da ya yi na hidima ga addini, Allah ya ba sa ladansa, zuri'ansa kuma Allah ya kyautata masa su, Allah ya musu albarka. Mu ma yanda suka yi ƙoƙari suka kamanta, Allah ya ba mu ikon ɗorawa daga inda suka tsaya. Wannan kenan. Topic namu, muna so mu yi bayani akan gudunmuwa inda akwai, watan gudunmuwar makarantun allo a musulunci. Sallallahu alaihi wasallam wahayi ga al'umma wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, wanda ba su da annabi, Allah ya aiko musu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya fara aiko, ayan da aka fara aikowa shine iqra, ka yi karatu. Wa'innan ayoyi guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mu'assisin awwal, watan shine proprietor na wanda ya ƙirƙiro da makaranta wanda za a tara al'ummar musulmi a ilmantar da su. Shine ya samar da wannan, kasancewa shine ake masa wahayi, yakan karantar da sahabbansa, ya karantar da wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Bai can intiqaluhu sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun ci gaba da neman ilimin Alƙur'ani a wajen 'yan uwansu. Bayan har ya zuwa hijira tana da shekara 13, sai na Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya manzo Allah ya wafati hijira na da shekara 11, sai na Abubakar ya zo yi wata biyu, shekara 2 da 'yan watanni. A hijira tana da shekara 13, khalifanci ya zo wajen Amirul Muminin Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sai na Umar dan Khattab shine kusan wanda ya fara da irin wannan tsarin a tara yara a karantar da su a musulunci. Sai na Umar dan Khattabi shine wanda ya fara kawo irin wannan, domin shine ya fara tattara yaran musulmi a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya keɓe maza nan, mata nan, ya ɗauko malami ya ce ya karantar da su. Shi sa idan muka koma wannan tarihin makarantar allo, kenan makarantar allo an fara shi tun kafin hijira ta zamo shekara 23. Domin sai na Umaru ya yi shekara 10 yana khalifanci. Sai na Umaru, sai na Abubakar ya yi shekara 3. Tun daga nan aka fara tarihin makarantar allo daga masallacin Annabi Muhammad. Aka fara tara yara ana koyar musu Alƙur'ani. Har dalilin ma da yasa aka samu hutun Alhamis da Juma'a a musulunci, mu muna da dalilin shi. Misali, za mu iya ganin cewa sai na Umaru lokacin da aka zo ya tura sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi da'awa a yankin Sham, aka je aka karɓa Kudus, aka buɗe Kudus da shauransu, ya je da kanshi ya je ya buɗe ya wannan. To ɗaukan nan da ya yi zai dawo, sai zamana ya ci karo daga Laraba ne sai zo Alhamis sai zo Juma'a. To yaran da suke karatu sai zamana ranar murnan Amirul Mumini na zai dawo, sai suka je tarbansa. Kwana ɗaya, kwana biyu, ranar an je Alhamis an je Juma'a, sai Allah ya kawo shi. Da ya shigo gari ya ga al'umma kowa cikin farin ciki da murna, cewa ya tambaya menene yake faruwa, aka ce ai yaran da suke karatu ne inda ka sa ake karantar da su, da jiya da yau duk ba su yi karatu ba saboda murna ana neman zaka dawo. Sai na Umar sai ce to ai ko tunda abu mai kyau ne mu sanya shi a musulunci. A nan ne aka samu tarihin watan hutun Alhamis da Juma'a a musulunci. Bayan intiqaluhu radiyallahu anhu, shekara hijira na da 23, har ya zuwa Sayyidina Uthman ibn Affan, shi da ya zo shekara wajen 12, har ya yi wafati hijira na da shekara 35.
Zuwa lokacin khilafa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Duk wannan khalifofi in suka zo, alkhairin da Umar bin Khattab ya dora, ya aza, sai su dora shi suna yi. Al'umman musulmi duk inda suka shiga, duk inda musulunci ya kai, ya kai ne tare da makarantar allo. A karanta, a nuna ma mutane la ilaha illallah, a kama 'ya'yansu a laƙana musu alƙur'ani. Wannan haka musulunci tsawon waɗannan ƙurun ɗin, har inda ya zama na Bature ya yi wayo, ya ga musulmi, ƙasashen musulunci lokacin da suka fara ƙoƙarin watan mamaye duniya da wannan harkan mulkin mallaka, sun ga musulmi ne sun iya karatu, sun iya rubutu, sun iya jagoranci, sun iya mu'amala, sun san ibadansu. Wannan wayewan da musulunci ya samu kenan. Inda ya gane cewa musulmi suna da wannan, lokacin da aka yi yaƙin Hurubus Salbiya, watan yaƙin da aka yi don ƙwato Falasɗinu bayan hijira na da shekara wajen 500 zuwa 6, a ƙwato shi daga hannun Yahudawa, baicin sun ƙwace bayan wafatin Sayyidina Umaru, a dawo da shi hannun musulmi. Sun je sun gama abin nan, Allah ya sanya suka zo suka yi saɓani da ƙasar Misra, sai aka samu wasu manyan jagorori daga cikin malaman musulunci na duniya na wannan zamanin daga Jami'ul Azhar suka jagoranci ai jihadi na wannan. Su ma a nan a masallacin Azhar masu karatun Alƙur'ani da karatun addini ne. Karatun zaure ne shine a wannan wajen. Su a lokacin su duk a masallaci ake. Su aka fito da shauransu aka haɗu, Allah ya karya mana waɗannan Yahudawa, suka ji kunya, watan Falastini ta yawwa, Falastini ta samu kuɓuta, su kuma nasu ya ruguje, sannan Misra aka ci gaba da addinin Allah. Wannan shine a takaitacci. Tun daga nan sai ya zama duk inda ƙasashen musulunci yake, Sham a wannan lokacin, ka ɗauki Syria, Lebanon, Palestine, Israel da Syrian kanta a yanzu. Haka nan in ka koma Maghrib za ka samu akwai Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Mauritania. Duk waɗannan suna ƙarƙashin wannan jagoranci na karantar da Alƙur'ani. Duk inda malaman musulunci suka je za ka samu haka suke. Duk inda musulunci ke akwai makaranta na Alƙur'ani. Alƙur'ani, makarantar allo ya taimaka wajen wayar da al'umma da nuna musu rayuwa da koya musu rubutu da faɗakar da su irin abubuwa masu mahimmancin gaske a rayuwarsu. Ina fatan an fahimta. To wannan shine takaitawa da na san za mu shiga
Ƙwarai kuwa, ai abin ne bayani da yawa kan. To alhamdulillah. To akramakallahu, to ko za mu dubi gudunmuwar da ya ba da makarantar
Daga cikin abin da gudunmuwan karatun addinin musulunci ya bayar, lokacin musulmi ta hanyar karatun makarantun Alƙur'ani, ta nan suke koyon mu'amala, ta nan suke sanin kasuwanci, ta nan suke mu'amala da wanda ba musulmi ba, ta nan suke duk wani ɗawainiya na zamantakewa, baicin janibin ibada da suke bauta ma Allah da shi. Duk wannan ya faru ne a ƙarƙashin makarantun allo wanda suka yi wannan. Sun fitar da malamai na duniya. Ibn Khaldun malami ne wanda shi ya ƙirƙiro ilimin sociology. Mutumin ƙasan Maghrib ne, yana ƙasan Morocco, ya rasu a ƙasan Misra. Wannan bawan Allah makarantar allo ta samar da shi, domin ita ne ake yin ta a makarantar Zaitun. Sun fitar mana da zakakuran malamai irin su Ibn Ra'afa da shiyuhul Islami birjik. Sannan ya haifar mana da malamai mufakkirun, watan falasifa na musulunci, irin su Abu Hayyan, irin su Jabir bin Hayyan afwan, irin su Ibn Nafis, irin su Farabi, irin duk waɗannan sun samu ne a ƙarƙashin irin wannan tsarin makarantar allo da muke gani muna wannan. Shi yasa ya kamata mu sani makarantar allo yana da sunaye da dama a yanda ake kiran shi. Misali, idan muka dawo nan arewacin Najeriya, za mu ce mishi sunan shi tsangaya.
Tsangaya, haka.
Idan muka koma cikin Afirka, musamman Afirka ta Yamma da shauran yankunan Afirka, ana kiran shi da katatib. Har Larabawa haka suke kiran shi. Idan ka ɗauka ka koma irin su Malaysia, Indonesia da shauran waɗannan, su kuma suna kiran shi danfok. Idan ka ɗauka nan ka koma sauran wasu yankunan, su kuma suna kiran shi madarasa.
In aka ce wani ya ɗan madarasa ne, bi ma'ana wanda ya karatu mai tsarin karatarwa allo. To a waɗannan duk ya fitar mana da waɗannan gwarazan, ya fitar da mutane wanda suka san siyasan duniya. Bal wasu malamai suna cewa ba asalin mutumin da ya fara ƙoƙarin yunƙurin ya zana wasu ababe na Afirka da shauransu daga cikin Jami'atu Zaitun ne, ɗan makarantar allo. Ina fata an fahimta. To ya kamata al'umma su san tarihinsa, su san menene ya gabatar ma al'umma, kuma ya kawo zaman lafiya, ya kawo iya mu'amala da wanda ba musulmi ba, domin dalilin karantarwan shi ne da shauransu mutane suka zo suka rungumi addinin Allah da yawa. Misali, bari in baka misali akan kanka. Idan ka je kudancin Cameroon, daga nan musulunci ya ɗauka ya kai Gabon. Al'umman da suka kai musulunci a wajen nan, Bahaushe wanzami, mahauci mai nama, sai malamin allo ya zauna yana karantar da su. Al'umman wajen bihin ba su iya ba na addini. Waɗannan suka rinka kama su suna musu rubutu a allo, suna koya musu. A haka suka koyi, sun kora jahilcinsu ne da me? Da sanin irin yadda ake karatun allo. Shi yasa har yanzu a kudancin Cameroon in ka je za ka ga Hausawa na da yawa, domin su abin da suke cewa su suka koya musu rubutu kuma suka tallata musu addinin su. Ina fata an fahimta. To kaga menene? Kaga ya samar da zamantakewa.
Ya samar da
Kuma daga nan wajen su ne musulunci ya tsallaka ya shiga ƙasan Gabon. Ina fata an fahimta. To kaga ashe akwai abubuwa da ya samar da yawan gaske wanda mutane yawanci suka manta ne, sai ya zamana ana mishi kallo wani iri.
Kaman wani abu da yake,
Amma yawwa. Sannan duk wani makaranta a tarihin al'umman musulunci ko al'umman duniya, bai can ma wannan akademiya da a Plato ya yi, a Platon, a lokacin ana ƙasan a yanzu Greece, ba a taɓa samun wata makaranta da ta ba da gudunmuwa sama da shekara 1000 tana sanya ɗan adam ya fita daga cikin kunci, ta wayatar da kanshi, ta mai da shi mutum, ta gyara tunanin shi, ta mai da shi abin girmamawa ba kamar makarantar tsarin makarantar. Ina fata an fahimta. To ya kamata mu gane menene gudunmuwansa, menene amfaninsa. Lura da wani abu ya shiga ciki ba zai sa mu ce za mu yi condemning ɗin shi ba. Kamar yadda especially yanzu abin da zaka rinka gani, yan boko suna ganin kamar wani karatun allo wani abu ne da ya koma da su baya. La, karatun allo shine ɗaukaka mutane.
Ƙwarai kuwa.
Ina fatan an fahimta. To wannan na san in muka je cikin karatuttukan
Ko kuma za ka ga, akaramakallahu, al'amarin karatun allon kamar yadda aka ɗauke shi, sai a ɗauke shi kamar yanayi kamar na wani al'ada ko gargajiya ko wani abu. Ba a faɗaɗa shi da wannan kamar yadda
Eh, watan abin da ke faruwa, yawanci shi waɗanda suka ɗauki lamarin karatun allo su ne akwai abubuwa, misali, a da can makarantar allo lokacin da ake karatun shi da ya shigo mana, musulunci ya shigo mana ta ƙasar Maroko. Sannan musuluncin nan, Ƙur'anin nan ta ƙasar Maroko muka sani, shi yasa riwayan Warshi ma za ga ta ƙasar Maroko ne. To abin da ke faruwa, su da an ɗauki wanda ya karanta addini da wanda ya karatu wani abu, dukansu mutane ne masu fa'idantarwa a cikin al'umma. Burin ilimi dai ya fa'idantar, wannan na fa'idantarwa, wannan na fa'idantarwa. In ba haka ba, me yasa yanzu misali ga ka gogaggen ɗan jarida, sai a same ni, ni kuma malamin addini, ni ko a samu wannan likita, a samu wannan kaza? Me ya kawo haka? Saboda kowa yana da gudunmuwan da zai bayar a al'umma. To da ana ma abin kallon haka, ko kuma ana buƙatan a'a, daga haka bari mu sanya malamin makarantar allo ko ɗalibin makarantar allo ya kamata ya zamo kaza. Kaga da ana irin wannan zai fa'idantar.
Ana faɗaɗa Sosai.
To sai al'umma suka koma da hannunsu baya, domin inda zaka san matsala, lokacin da aka zo ana karantar da karatun allo da ya zo, ana yin shi ne da ƙira'a da tajwidi da komai. Ɗaliban da aka fara laƙana ma sai ya zama suna ɗaukowa haka. To da tafiya yayi tafiya, ana samun malami in ya karantar da yara zai koya musu tajwidi, sai ya zamana ana samun tasahul, sai suna iya karatun kawai ba tajwidi. Sai waɗannan suka mutu, sai waɗanda suke ana samun mother interfering, harshen mutane yana shiga.
Yana shiga,
Bafulatani zai ce zai karanta Alƙur'ani da Fulatanci, Bahaushe da Bahaushe da Hausa, Babarbare da Babarbaranci.
Shakka.
Ina fata an fahimta.
Haka yake.
Misali in ka ɗauki Bafulatani, in yazo zai karanta maka harful alif ba ta, sai ya ce maka alif wasakere jankere dankere, irin wannan. Ina fata an fahimta.
In ka zo wajen Bahaushe, musamman mu Zazzagawa, ce maka alu an baki, wo zal ba alu baki la, kaga ma za interfere ta shigo.
Ya shiga ƙwarai da gaske.
Me ya kawo haka? Karancewan wanda suke karantawa da tajwidi, kuma ballantana a samu wanda suka yi wannan. Sai aka wayi gari ana karanta Alƙur'ani tamkar ana karanta Larabci. To amma muzuzayen ilimi kuma da wayewa ya kawo, yanzu ga mutum ya yi wannan kuma zai iya komawa ya gyara wancan. Ina fata Yawwa, wannan shine dai abin nan.
a hankali, na. To alhamdulillah, akramakallahu. To akramakallahu, za mu je maganan abin da ya danganci karatun allon lokacin Turawa.
A alaƙan abin da ya kamata musamman, ina especially ina so waɗanda suke 'yan boko su fahimci abin da alaƙan Bature da makarantar Alƙur'ani. Turawa lokacin da suka zo za su yi mulkin mallaka, sun fahimci cewa ƙasashen Musulmi ba su da wani irin ƙalubale irin malaman Alƙur'ani da almajiransu. Ba su da ƙalubale irin wannan. Saboda sun shigo ƙasashen Musulmi sun gan su da ibada, suna da sutura, sannan suna karatu, suna rubutu, yadda al'adunsu da komi. Sai ya zama na to idan ba mun raba su da wannan abin ba, to waɗannan mutanen ba za mu taɓa cin nasara a kansu. Ina fata an fahimta. Kuma wannan ba wai ga ƙasar Najeriya ba, ka ɗauka duka ko ina haka suka ɗauka. Misali zan baka, lokacin da suka shiga ƙasar Libya, Turawan Itali da suka sauka ƙasar Libya, babban wanda ya ƙalubalanci Turawa ya dasa, ya menene, gasa musu aya a hannu, ɗan malami ne na makarantun allo na tsangaya, shine Malam Sheikh Umar Mukhtar. Me ana ce mai Sheikhul Mujahidin. Me yasa? Saboda lokacin da ya zo shi ya ce ba za mu yarda da rainin hankali ba. Kun raba mu da karatu da rubutunmu da tsarinmu, kuma kun ce mu ije za ku ba mu karatu. Wannan yaudara kenan. Idan dai naka ilimi ne, to riƙe naka, ni ma in riƙe nawa. Babu laifi in koyi naka, kai ma ka koyi nawa. Ina fata fahimta. To sai suka fahimci al'ummar Musulmi fa wannan Ƙur'anin nasu ba fa za su taɓa ijewa ba, ballantana su koma kan nan. Shine sai suka yi ƙoƙarin wannan. Sheikh Umar Mukhtar yana ɗan shekara 53, haka ya yi yaƙi da su tsawon shekara 20, sai da ya kai ɗan shekara 67 sannan suka kama shi suka kashe shi. Amma sai da ya tabbatar da Alƙur'ani da samuwan Alƙur'ani da al'ummar Musulmi a ƙasarsa. Idan ka bar nan ka je Sudan, za ka samu wani babban malami ana ce mai a Sheikh Mujahid ne, ana ce mai Mahdi. Mahdi. Wannan Mahdi ɗin malami ne na karan tsangayen Alƙur'ani. Da ya zo ya ga abin da Turawa suka zo sun ce a watsar da karantar Alƙur'ani, duk wani tsari na karantar da addini da shauransu a ijiye shi, su za su kawo nasu kaza, sai ya ce ni ma ban yarda da wannan ba. Shi ma haka aka yi ta ɗauki na faɗi. Bal sai da ya dasa ma Turawan Ingila da suka shiga, sai da ya ɗanɗana musu kuɗansu, sai da ya kashe musu manya-manyan generals guda biyu wanda hankalinsu ya mugun tashi, wanda su ne jagororinsu a duniya, baicin waɗanda aka ƙarar da su. Kaga wannan kenan? Idan ka dawo, in ka wuce Libya, ka wuce Sudan, za ka dawo a Jazair. Ita muke ce mata Algeria. A Algeria Faransawa ne su kuma. Su ma da suka zo atibau sai an kau da karatun allo, an menene, an menene suka. Sai Allah ya sa akwai wani babban malami Abubakar, akwai Abu Zaid, sai suka ce su kuma atibau ba za a bar wannan ba. Kun gan mu da suturan mu da karatun mu da ilimin mu da addinin mu da mu'amalar mu da komai, ba za mu bari Da suka zo suka yi ta yaƙi da Turawa da menene, sai da Turawan Faransa, sai da akwai lokacin da sai suka tara malaman makarantun allo guda 533 suka yanka su, suka cire kansu.
ba.
Abin baƙin ciki, suka cire ƙoƙunan kansu suka je da shi gidan tarihi a Faransa, suka ije na malaman allo. Ba su dawo da shi ba sai 2002 ɗin nan, sannan suka dawo da shi ƙasan wannan bayan shekara wajen 172 sannan suka dawo da shi. To ya kamata mu gane wane ne shi abin da yake tsoro. Idan dai Musulmi na koyan wannan Alƙur'ani da wannan tsarin, ba ta zai taɓa saki akan wannan ba. Kuma inda za ka gane, lokacin da Bature ya zo ƙasar Nigeria, da ya shigo mana nan arewacin Nigeria, me ya faru da shi? Borno ya fara zuwa, sai ya ga wani babban alaramma, ya ga yana rubutu, yana rubutu. A'a, ya ce wannan me yake rubuta? Aka ce Alƙur'ani. To ban ga inda yake kwafowa ba. Aka ce daga kwakwalwan shi. Ya ce to akwai matsala.
Akwai rigima.
Da ya dawo Sokoto sai ya ga mutane.
Sai ya ga rubuta littafai suke yi, suna a ina yake kwafowa? Ga ce daga kan shi, ya ce shi ma matsala. Sannan ga mu da sarakuna, ga mu da tsarin sojoji, ga mu da menene, zaka ji ga magayaki, zaka ji wane ne, duk waɗannan title ne fa na minista.
A cikin Makaranta.
Minista na defense shine magayaki, ga wane ne, duk irin waɗannan.
Ƙwarai da gaske.
Ka ji wane ne wannan, uban makaranta shine daidai da ministan ilimi, duk muna da shi.
Da tsarinmu.
Duk da tsarinmu da daulolinmu da komi. Ya ga mu ba gidadawa ba ne. Sai ya taho Zaria. Shi kuma a Zaria abin da ya fara gani, sai ya ga malami, ɗaliban ne ke zaune a gaban shi, ga tarin littafai, shi yana zaune can ba komi a hannun shi, yana jingine, sai yana riƙe da tasbih, duk littafin da aka faɗa ya haddace. Kai da kake kallo kana menene, kana karantawa, zai gyara maka kuma duk abin da kuka faɗi.
Zai gyara maka.
Me yake yi? Karantar da al'umma. To daga nan Bature ce akwai matsala, in bai kau da waɗannan ba, babu yanda za a iya samu abin da yake nema na mulkin mallaka. Ina fata an fahimta. To wannan ya kamata al'umma su gane menene manufan Bature da kawowa. Shi yasa da ya zo ya ce sai mutanen arewa su ije wannan karatuttukan, shi zai kawo musu karatu na wayewa da menene. Sai Hausawa sai suka kira shi da boko. Menene ma'anan boko? Yaudara, damfara, cuta. Ya za ka ce ma mutum ya ije nashi wanda shi ya mishi sutura da komi, sannan ka ce wai kai za ka kawo mishi naka?
Komai.
Sai suka kira shi a wannan karatun boko ke Bi ma'ana ilimin damfara da yaudara da cuta da sauransu irin wannan.
Karatun boko.
Ina fata an fahimta. Shi yasa sai ya zamana tasirin shi a Afirka, a arewacin Najeriya yayi wahala. Misali, lokacin da mutanen Turawa suka fara zuwa, kudanci ne ya fari. In aka ɗauki yaro daga karatun sai a nisar ya zamo Christian. In aka ɗauka wannan, kakannin kakanninmu sai suka kwashe 'ya'yansu suka ɓoye. A wasu aka kama aka kashe, wasu aka yi ta kaza, aka yi ta kaza. Sun yadda dai mu tsira da addinin mu ko da rayuwar mu zai kare. Daga baya da suka gane to akwai na ƙwarai, akwai na banza a bokon, sannan sai suka yadda baicin yaro wani ma ba zai je makaranta ba sai ya haddace Alƙur'ani, yayi karatun addini sosai, sai su saka shi a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an fahimta. To shi ne fa abin da ya riko mana Malam Abu Nusaiba, addinin nan da kaga yanzu muke jin daɗi da wannan shigan da kai da wannan shigan da na yi, baicin ƙoƙarin wa'innan bayan Allah, Turawa sai sun canza mana al'ada, sai sun canza mana suturan mu, sai sun canza addinin mu da mu'amalar mu gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Na fata an fahimta.
Sun ba da gudunmawa sosai.
To ya kamata mu gane menene waɗannan bayan Allah suka yi.
Allah ya musu Gaskiya ne. Akramakallahu. To akramakallahu, ko za mu duba karatun allon a arewacin Najeriya?
Karatun allo a arewacin Najeriya yana da nasibi mai girma, domin population na batan yawa da al'ummar Najeriya suke da shi, musamman in aka ce maka kashi 2 cikin 3 in ka dawo arewaci. A arewaci ma, musamman in ce maka arewa maso yamma, watan munan North West, misali Kebbi, Sokoto, Zamfara, Jigawa, Kano, Kaduna, Katsina. Waɗannan jihohi bakwai. Domin a Kano ne za ka iya samun mutum sama da mutum kimanin mutum miliyan 12 suna rayuwa. Duka mutum miliyan 12 nan, in dai ba baƙo ne ya shigo ba, duka waɗannan addininsu ɗaya ne, fahimtansu ɗaya ne, alƙur'aninsu ɗaya ne, annabinsu ɗaya ne, duk da wasu 'yan ƙananan fahimtar saɓani kan za ke ɗan ci wannan daban, amma dai menene ya haɗa su a nan?
Saɓani wannan daban, amma duk dai Allah ya Gaskiya
Kuma a ce gwamnati ta ɗauki nauyin waɗannan mutum miliyan 10 ta yi wannan, gwamnati ba za ta iya ba.
Ba babu.
To makarantar allo a lokacin da Turawa suka zo suke son su yi maƙarƙashiya, bayan ƙarewar daular Usmaniya, daular Usmaniya su suke ɗauka malamin allo. Aslan karantar da makarantar allo aiki ne na sarakuna. Su ya kamata su karantar da yara Alƙur'ani. Sai ya zamana in ba su samu ba, sai a ɗauki Malam Abu Nusaiba, sai a tara maka yaran ka rinka karantarwa. Masarauta ana ɗibo kuɗi daga baitul mali ana maka albashi. Da Bature ya zo yayi da mutanen arewacin Najeriya, ya ga ba za su bari ba, me yayi? Sai ya hana a ɗibo wannan kuɗin a baitul mali, sai ya hana sarakuna ma su ba da gudunmuwa.
Tunda dama yana da za a iya kai.
To Tun da ya haka, to me zai faru? Sai ya zamana ya masu kuɗi sai su ce to shi ko malamin Ƙur'ani zai ce ko an biya ni ko ba a biya ni ba, zan karantar da Alƙur'ani dan ibada ne, addini na ne.
Allah ya saka musu da alkhairi.
To sai ya zamana masu kuɗi sai su je su yi ko abinci, sai su zo su kawo masa.
Yau da gobe, yau da gobe, sai ana samun akastawa. Akasin da aka samu, sai mutanen gari su ce, to in an kawo maka ba su da shi, mu za mu ba waɗannan yaran almajirai. Ka ji dalilin fitan ɗalibai su je su yi bara kenan. Amma in ba din haka ba, da a ce an bar masarauta yanda suke ɗauka, gwamnati ke wancan tsarin, ba za a samu barace barace ba, ba za a samu ba. To gazawan waɗannan masarauta ba sa yi, sannan ba a biyan su daga gwamnati, mawadata ma sun gaza, sai mutanen gari suka ce a'a, tunda kai ka ba da naka gudunmuwa, ka ba da rayuwanka, to mu ma za mu ba da abin da Allah ya hore mana na abinci mu miƙa musu. Ka ji dalilin da suke ɗauka a miƙa ma yaro, yaro ya fito ya zo ya je ya bara, a ɗauka a bashi da shauransu. To yawanci wata mutane ba sa ma abin wannan karatun, kawai sai a yi masa da rantsaye, ai menene, ana faɗa da barace bara. La, ba muna cewa ba ne ‘ya'yan musulmi. Misali, ni ba zan haifi ɗa in ce ya je ya bara ko kuma ba zan kai shi inda zai je ya bara ba. Amma menene, idan halin darura ta fardanta wannan, bai kamata mutum sai kai faɗa da addini. Bai can ma kana da aya, Allah yana wa amma sa'ila fala tanhar. Mai bara ba a so ka daka masa tsawa. Mai bara ba a so ka daka masa tsawa, ballantana irin wannan. Ina fatan an fahimta.
Na'am, akramakallah. To jama'a, kuna jin mu ne daga wannan gidan talabijin namu ta NTA Zaria, kuma wannan shi na zuwa muku ne kai tsaye. Akwai namban wayan da aka saba kira, namban ita ne 08179945490, 081 71 79, afwan, 08179945490. Na'am, akramakallahu.
Na'am.
To malam, akwai wato ƙalubale da aka sassamu game da al'amarin da ya shafi makarantar allo tun daga lokutan baya har zuwa wannan lokaci.
Na'am.
Malam, ko zai ɗan gutsura mana?
Watan ƙalubale da ke faruwa da makarantar allo.
Na'am.
Kamar yadda na gaya maka, wancan gudunmuwar da ake bayar an janye.
Haka.
To me zai faru baicin abin da kwararan almajirai wanda suke zuwa karatun allon nan?
Na'am.
Da yawa gwamnati kan ce wai a dakata. Gaskiya gwamnati kar ta yaudari kanta, al'umma kar su yaudari kansu.
Na'am.
Karatun allo matuƙan za a faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, al'umma ba za su taɓa barin shi ba.
Haka.
Gwamma ma gwamnati ta ma ije wannan, ba solution ba ne. Ta nemo wani solution ɗin, shine ya za mu yi mu gyara shi, mu zamanantar da shi.
Haka.
Misali, idan ka je ƙasan Algeria, idan in ka je ƙasan Morocco, za ka ga har adadi an sa, suna ƙarƙashin ministan ilimi yana kula da su, an san wane ne ya ƙaru, wane ne aka sama, wane ne, kuma da allon da komi suke yi.
Allahu akbar.
To me zai faru? Abubuwan ƙalubalen da ke ciki, na ɗaya dai, kasancewan yaro ya zo daga makarantar allo, malami yana da gida guda ɗaya da 'yan yaran shi, bai wuce mutum 10 su rayu ba, a zo a kawo ɗalibai 100.
Na'am.
To ta ina zai iya control Ba zai iya ba.
Da wahala kam. Ba tsari.
Shi kuma ya ce a'a, ba zai wannan ba, ban sani ba ko nauyi ne ko wani irin girma ne Allah ya ɗora musu, su ba sa iya cewa a'a ga abin da ba zai yiwu ba. Kaga wannan.
Nauyi da
Sannan yawwa, sannan yaran nan za ka rinka ganin su wasu wajaje inda bai dace ba. Misali, su ne tasha, su ne barace-barace nan, su ne wannan. Duk da bara ana yin ta ne da a hali ta darura. In ta riga ta wuce, shikenan. Malaman usulu suna ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha.
Na'am.
Don haka darura ana yin shi ne in ya samu an in yayi, shikenan. Yaro, amma yaro yanzu za ga ya mai da zarar wani lokaci ma sai ya gudu daga makarantar, bai da aikin yi sai barace-barace. Wannan ne zaka ga masu shaye-shaye su same shi, su cusa mishi, ya kaga yaro ya fara shaye-shaye, ba shi a gun iyayensa, ba shi a gun malaminsa, ba kuma shi a waje mai kyawu, sai ya zama mutumin banza. Ko kuma ka rinka ganin su abubuwa dai iri-iri wannan. Shi ne wannan gwamnatoci, ko mu ce wasu mutane suke kallo da irin wannan suke ma makarantun allo hukunci, wanda kuma kamata ya yi, tunda mun ce matsaloli ne, ƙalubale, to dole a samu solution.
Dole za a
Menene abin da ya kamata mafi kyau? A ce malami, a kira malami.
Na'am.
Malami yanzu misali muna da kwamishinan ilimi a jiha. Kwamishinan ilimin nan yana da wakilai, muna da education a Zaria Local Government, muna da shi a ko'ina. To a under education Lura da kowane, muna da mai anguwa, muna da kansila, duk a ƙirga makarantun allo, a ga kowane malami yara ne nawa yake da shi. A ce mar kar su wuce yara kaza, yaran da zai karɓa kar ya wuce kaza, a ga me aka taimaka mishi da shi yadda zai sayi ɗinsu, ya za a yi a mishi tsari, a sai mishi form, a nuna mishi tsarin termly, yaran da aka ɗauko su daga wani jiha aka kawo maka su, to duk bayan wata kaza za a ɗauke su a koma da su gidansu, sannan iyayensu za su biya kuɗin abincinsu, za su biya kuɗin makaranta. Shi kanshi malamin ya ji na samun wasu abu da suke shiga Yau wasu ƙarfafin shi da shauransu.
Nutsuwa.
Misali, yanzu an fara haka a jihar Borno, kamar wani gidan su Gwani Tahir, wani bawan Allah ne shahararren mahaddaci masanin Qur'ani wanda mun karatu da shi a ƙasan waje.
Allah.
Kaga su a gidansu za ga yara na haddan Qur'ani ajujuwa da allo, amma duk wannan tsari da form admission, sannan kuma termly ai jarabawa, ai kaza, ai wannan, za ka ga yaran suna abubuwa na ban mamaki a musabaƙoƙi na ƙasa.
Saboda yanayin mutunta shi da aka yi.
Inganta karatun. Sannan kuma za ka ga waɗannan yaran a lokacin suna gama karatun suka fita, za ka gansu wani ɗan science ne, wani ma ƙila ya zama injiniya, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. To yanzu dan Allah waɗannan ba taimaka ma gwamnati suke yi ba, a ce gwamnati kuma ta yaƙi waɗannan?
Ina.
Kaga bai kamata ba.
Ba zai yi ba.
Kenan mu abin da muke gani, gwamnati ya kamata ne ta shiga cikin system ɗin, ta ga menene ke ciki, domin malamin a makarantun allo taimaka ma gwamnati suke yi, suna cike mata wani gibin gurbin da ta gaza. Saboda haƙƙin su ne su ilmantar da al'umman jihar su. To inda suka gaza, su suna da rijista, suna da wannan, shi ko malamin allo ba yi da adadi.
Malam, an fara samun kira.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malami ke iya yi, a yi mishi iyaka, malam zaka karɓi mutum kaza, sannan yan garin nan muke so kaza, baƙi wanda zaka karɓa kar ya wuce mutum kaza. Sannan inda suke tasowa su wo hijira su zo, su ma gwamnatocin su su rinka buɗewa a nan. In aka ce za a buɗe a nan, ina tunanin malam ba za a samu wannan ba.
Sosai da gaske.
Me yasa sauran wasu ƙasashe? To sai a maida abin wani kaman wani harka ne na buga kan siyasan mutane, a ce an ɗauki, sai ga wai a kwamitin malaman makarantun allo ko menene, akwai wanda ma gaba ɗaya bai karatun ba, bai irin wannan ba.
Kwata-kwata.
An ɗauke shi an bashi jagoranci, an wannan a shine an je da shi wannan ƙasa, an je inda ma ake yi ba ku shiga kun gani ba, ta yaya za a gane?
Ba zai iya Da wahala.
To mu muna so mu ba da shawara, su ma alarammomi akwai kurakurai wanda suke yi, kamar yadda muke faɗa irin wannan, kaga mutum ya ji ya karɓi abin da ba zai iya ba. Yara su zo, wasu su kwana kan titi, wasu su kwana bakin kwata, wasu su yi wannan, kuma ta lokacin da shi ɗan shi yana gida an lulluɓe shi da bargo.
Wallahi tallahi.
Musamman irin wannan lokacin.
Sosai.
Kaga ba daidai ba.
Ba daidai ba ne.
Ya kamata kai ma ka ɗiba abin da za ka iya ne, alabashi in ka ci nasarar waɗannan suka tafi, sai ka karɓo wasu. Amma ka zo ka na daidai baka da inda za ka ije su, sannan baka iya ciyar da su, in rashin lafiya ta kama su ba za ka iya control ɗinsu ba. To saboda Allah, wannan shine musulunci, shine tsarin addini?
To Malam, me ke kawo haka? Kwaɗayi?
Rashin tsari, rashin tsari, rashin tsari. Da za a yi shi fa musuluncin namu, al-islamu fikratun wa nizam. Shi musulunci tunani mai kyau, tsari mai kyau. Ko shi ba alƙur'anin nan fa ya zo ya fitar da mutane a wahala ne. To za a yi a ce mai koyan shi ne kuma kaskantacce, wahalalle. Kaga su ma suna da kurakurai wanda ya kamata su zauna a samu shawara, gwamnati ta samar da wasu wanda za su shiga tsakani, a zauna a nuna musu tsari, a nuna musu wannan, ba kawai da karan tsaye da wasu ababe ba. Domin me? Suna da gudunmuwan da suke bayarwa. Misali, bari mu dawo kamar masarautar mu na Zazzau. Babban lokacin masarautar Zazzau gaba ɗaya, lokacin da Shehu Usman ya fara turo watan wakilinsa wanda zai zo ya sarauta, Malam Musa, Allah ya ƙara masa rahma. Malam Musa, me Shehu Usman ya koya mishi? Karatu ne na zaure. Irin wannan malaman da za a gansu da littattafai ana karantarwa a zaure da karatun allon nan da wannan. Malam Musa har ya bar ma 'ya'yan shi, a tarihin Malam Musa ban san abin da za a faɗa ba fiye da Alƙur'ani da ya rubuta da hannunsa.
Allahu akbar. Haka.
Kaga inda bai yi ba za a samu wannan?
Ina.
Zuri'an shi yanzu da suka zo dubbanni, da me suke alfahari? Da irin waɗannan.
Sosai.
Ka san cewa Sarkin Zazzau Malam Abdulkarim, abin da ya shigo da shi nan alaramman Ƙur'ani ne a haka.
Allahu
Ka san yana da Ƙur'ani, har rubuta Ƙur'ani ne.
Allahu
To yanzu a irin malaman makarantun allo da suka samar da alkhairin da Malam Musa ya samu, suka samar da babban malam, babban sarki, bawan Allah, mutumin kirki, Malam Abdulkarim.
Allo.
Sarki ne fa, shine kan gidan Katsina.
Haka.
Ya samar da wannan. To ka gani ma kenan.
Ka dawo gida na.
Kaga ya samar da wannan. To saboda Allah, sannan a ce babu alkhairi a ciki?
Gaskiya ne.
Don haka akwai alkhairi mai girma.
Sosai.
Ya kamata masarauta su duba Wa irin wannan tsarin, musamman alhamdulillah Sarkin Zazzau ne yanzu na gama wayayye ne da san addini da shauransu.
irin wannan tsari.
To ya kamata kar ya manta da tarihin a gudunmuwan da iyayen shi suka yi da alkhairinsa. Kuma wallahi a shirye muke za mu ba da shawarwari, mu shiga ciki a yi da mu da gudunmuwanmu da shauransu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma muna san insha Allah alarammomin da za su karɓu da wannan da yawa, domin Zazzau ɗin nan, idan duk mutane yawanci ana cewa Kaduna center ce ta ilimi, ba fa Kaduna ne center ta ilimi ba, ƙasar Zazzau ne ta haifar da haka. Sannan in ka koma ƙasar Zazzau ɗin nan, ba fa ABU, FCE, Polytechnic da waɗannan colleges ba fa su ne suka sana'anta waɗannan tarihin na shekara 700 da ya wuce ba. A'a, makarantun allon nan ne da makarantar zauren nan da malamin da ke zaure ana ɗiban waɗannan karatuttukan, waɗannan manya-manyan tarihin bai kamata al'umma su sakaci da shi ba. Ya kamata jagororinmu su kula su ga cewa wannan abin yana ci gaba. Ga ilimin zamanin, ga wannan. Yadda alhamdulillah ake sifanta mu a irin Afirka ta Yamma, ana sifanta lardin Zazzau kaman birnin Alkahira ko birnin Alfas wanda aka cika da malamai da wannan. To wannan ne zai iya tabbatar da tarihinmu, mu gyara shi, mu kuma ƙarfafa, sannan kuma abin a kawo mishi ci gaba don mu tafi mu bar ma mu ma na baya abin da zai zamo mai alkhairi, mai daraja. Ina fatan an fahimta.
Na'am, akramakallahu. To, namban da ake kiran mu ita ne 08179945490. A wannan shiri, kamar yadda kuka sani, yana zuwa muku ne kai tsaye.
Makarantun allo ba a yi a gwamnonin jihar wannan jihar Zamfara, Abdulaziz Yari ba ɗalibin makarantar allo ba ne na alarammomi?
Ƙwarai kuwa.
To me yasa gyara shi aka iya zama haka? Mu ma lardinmu mai albarka, musamman arewacinmu da Zariyarmu da jihar mu ta Kaduna, in an taimaka ma makarantun allo, to za a samar da malaman da ba a taɓa zato ba.
Insha Allah.
Saboda a ba su tsari. Su ma 'yan adam ne, 'yan jiha ne, suna buƙatar duk abin da wanda yake ɗan boko yake buƙata da shauransu. Kuma waɗannan ne in aka yi musu tarbiyya ga addini ga ilimin boko, to za ka rinka ganin su suna yin abu ana cewa kaman ya yi zamani da Sardauna ko Tafawa Balewa. Amma ɗan bokon da ka tura mishi ɗan tsagwaron karatun boko, wanda shi a wajen Bahaushe ilimin damfara da yaudara da wane ne, sai da ya gane mara kyan sannan ya ɗauki mai kyan. To wannan in yayi karatu ba wancan, shine zaka samu kullum EFCC na neman shi, damfara, cuta, waye, ababen gwamnati a wawushe da shauransu. To ya kamata a ji tsoron Allah, a gyara lamarin bayin Allah, a shiga lamarinsu, a ga me wani gudunmuwa aka ba su.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu iko.
Amin, akramakallah. To dangane da yanayin lokaci, a nan muke ganin ya kamata mu ja ragaman shirin. Da fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji a bakin malam. Dr. Ibrahim Umar Kusfa, Imam na Albabello kuma principal na makarantar Albabello, muna maka, wato muna godiya, muna miƙa godiyanmu da wannan gudunmuwa da ka bayar. Kuma muna miƙa ta'aziyyarmu na babban malaminmu, wato Sheikh Dr. Ahmad BUK. Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya yi masa rahama.